A taimaka fi sabilillahi. A taimaka don girman Allah har can ƙasa har cikin gidan mata a taimaka fi sabilillahi. A taimaka kamar yadda aka saba. Fi sabilillahi har can ƙasa a gangara. Abinda Allah ya baka dama taimaka da shi gwargwadon hali. Fi sabilillahi. Ganawa. A da yazo mala yace ga nasa. Allah ya saka da dai. To haka maka Allah malam ta bayana cewa malam ka sha ruwa lafiya. Yace kamar yadda aka yi magana dangane da jinin haila, kwana ɗaya ko awa ɗaya in aka yi haka ya dace da a ce an gama hailan har a yi wanka na kwana ɗaya ko kuma awa ɗaya.
Kwana ɗaya, eh. Shi jinin haila in dai ya riga ya zo wa mace, in dai jinin ya zo, to ya zo ko a kwana ɗaya ɗauke ta yi jini. Kuma lokacin da ya zo za ta bar sallah, kuma da ya kwana ɗaya sai ya ɗauke ko wuni ɗaya ma ya ɗauke ta yi jini. Ba sai ya kai kwana 3 ko 4 ba, in dai ya zo to ta yi jini. Sai dai kawai idan jinin ya ɗauke bayan kwana 2 sai ya dawo, to duk na fari ne. Ko bayan kwana 3 ko 5 ko 6 ko 7 sai ya dawo, duk a na fari. Sai in ya kai tsakanin kwana 8 sai ya sake dawowa, to wani hailan ne sabo. Mai risala ya yi maganan kwana 8, amma mafiya. To, wato gurguwar fahimta aka yi wa bayanin, ba haka abin yake kai tsaye ba. Wato shi jinin haihuwa idan mace ta haihu, jini yana zuba a jikinta. Lokacin da ya tsaya kawai daga lokacin za ta yi wanka ta kama sallah, kuma ko da ranar haihuwar yau ɗin ta haihu yau jinin ya tsaya, a yau ɗin za ta yi wanka ta ci gaba da sallah, in azumi ma za ta yi duk za ta yi abinta. Abin da aka ce makaruhi ne mijinta ya kusance ta ba ta yi kwana 40 ba, makaruhi. Inda mijin zai kusance ta bai haram ba, amma makaruhi ne ba ta yi kwana 40 ba. Amma in jinin kuma yadda ta haihu jinin yana zuwa bai tsaya ba, to shari'a ta ba ta dama ta zauna har kwana 60. Wannan kwana 60 a mazhabar mu kenan tamu nan ta Malikiya. A mazhabar Shafi'iyya su kwana 40 ne. To kwana 60 ɗin nan shine za ta zauna ba sallah ba kuma. In ya cika kwana 60 jini bai tsaya ba, daga nan sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah, kuma mijinta ya halatta ya kusance ta, sauran aje a nemi magani a tsaye da shi, ya zama jinin cuta istihada. An fahimci da magana kwana 60 ya zo? Ma'ana jinin yana zuba ne tun daga ran da ta haihu bai tsaya ba, shine za ta kai kwana 60 ɗin. Ba haka kawai jinin ya tsaya ma tana zamanta, kamar yadda wasu mata suke yi. Yanzu sun ɗauki wankan kwana 40 ɗin nan suke yi. Wankan nan daban, jinin fa daban. Kun gane? Wankan nan fa babu babun wankan a littafi. Shi wankan maganar likitanci ne na nema ma kanta lafiya. Kuma wankan shi kansa al'ada ne na wasu, ba na wasu ba. Ai ba ko ina ne an haihu ake wankan ba. Mu ne nan in an haihu ake yin wankan. Wasu guri sun haihu ai ba wankan ba ne, akwai magunguna da za ta sha shi kenan. Ba wankan. A yanzu ma matarka ta gwada. In kuma mata suna ji na, wata mata ta gwada, duk matar da ta haihu ta je ta sami ampicillin capsule, capsule ja da baki din, kati 3, kasan kowane kati ƙwaya 10 ne, ta samu kati 3. Akwai wani magani ana wanke ciwo da shi ana ce ma TCP. To su samu babban kwalban, in ba su samu babban kwalba ba, ƴan ƙanana suna nan 150 ne, sai ta sai guda biyu. Da safe ta buɗe wannan TCP, marfi biyu ta kurɓe, ta ɗebi ampicillin ƙwaya biyu ta sha. Da rana ma ta yi haka, da daddare ta yi haka. Kaga marfi 6, ƙwaya 6, kapsul 6. 6 sau 5 nawa ne? 30. Ba kati uku ya ƙare ba? Kwana 5 ne, in Allah ya yarda ta fi mai kwana 40 lafiya.
Wannan ɗin ta gwada ta gani. To da kaga kenan, wato kaga kenan shi wankan ba lalle ba ne wanka. An fahimta? To mata sai suka ɗauka wata da ta haihu jinin ya tsaya ma, amma tunda tana wankan nan ba ruwanta da sallah. Wannan a gaya musu ba haka ba ne. Daga lokacin da jinin ya tsaya ta ci gaba da sallah. Wankanta daban, jinin shi ma daban. Allah ya mana muwafaqa.
Tambayar sa gaba yana cewa mutum zai iya cire zakka ya ba da ko matansa ko yaransa a cikin zakkan?
To miji baya ba wa matarsa zakka, amma mace tana ba wa mijinta zakka. Don ita a ƙarƙashin mijinta take, wajibi ne ya ciyar da ita, don haka ba zai ba ta zakka ba. Amma shi ba a ƙarƙashinta yake ba, to ita in tana da dukiya ta cire, shi yana daga cikin mutanen da za su ci zakka sai ta bashi. Hakan nan ba za ka ba ɗanka zakka ba. Da duk wani wanda a ƙarƙashin ka yake kai kake kula da shi, to ba za ka ba shi zakka ba. Wanda za ka iya ba shi zakka a yaranka shine kamar kana da guraren aiki, akwai yaran da suke taya ka aiki, ko kai manomi ne kana da masu yi maka aikin gona, masu kula maka da aikin gona kuma talakawa ne. Ka gane? Ko kuma kana da shago, kana da masu kula maka da wannan shagon, su ma talakawa ne. Su aikin da kake yi biyan su kake salari. To su za ka iya ba su zakka. Amma yaron da yake shagonka a ƙarƙashinka yake ci, a gidanka yake, ba salari komi nasa a ƙarƙashinka yake, shi ba za ka ba shi zakkan ba. Ka fahimci da abin yake? So da haka sai wanda baya ƙarƙashinka shi za ka ba wa zakka. Amma kawan matarka da 'ya'yanka su ba za ka ba su zakka ba. Allahu a'lam.
Na gaba yana cewa yaya zakkan mutumin da yake tuka motar kasuwa da kuma wanda yake tuka motar shiga, ya zakkan su yake?
Shi direban shi ne mai yin zakka?
Eh, wai zakkan direban da ke tuka motar kasuwa da kuma motar shiga.
Shi ne ai tambaya. Direban ne mai yin zakkan ko mai motar? Mai tuka motar kasuwa. To in dai mai tuka motar kasuwa kuɗinsa ya kai zakka kan zai zakka ma. Direba ya tara kuɗinsa. Amma ba mamaki ko mai tambayar yana nufin ita motar kasuwan yaya zakkarta take. Wataƙila wannan yake nufi. To urud kaddara, urudul ijara, kaddarar da ana musu ana haya da su, su tsantsan kaddara ba su da zakka. Yanzu in kana da motar da ana neman kuɗi da ita, to motar ba ta da zakka. In kana da gida ka ba da haya ana haya, gidan bai da zakka. Sai abin da gidan ya aje shine ake masa zakka. Abin da motar ta aje shine ake masa zakka. Saɓanin kayan shago, shi kayan shago ana mar zakka domin shi juya shi ake, sai da shi duka ake, shi kuɗi ne. Amma su wannan da su ake nemo kuɗin, su ba su da zakka. Yanda ake yi fayil ake buɗewa. Yanzu kana da gidaje sai ka buɗe fayil. Wannan gidan nawa ya aje, wannan gidan nawa ya aje, wannan gidan nawa ya aje. Kuma a wannan fayil ɗin banda abin da gidan ya ci, to ko da sauran kuɗin ka ɗauka ka sai wani abu da shi yana lissafi kuɗin yana nan. Banda wanda shi gidan ya ci. Idan mota ma duk balance ɗin da take kawowa ana rubutawa banda wanda ta ci. In a cikin kuɗin an sai taya, an saya mata taya, sai a cire kuɗin taya. Sai a yi lissafi ta ajiye maka 800,000 a shekara. Amma ina 800 ɗin, wallahi ran nan an ɗaga wata gona na saya. To 800 ɗin na nan na mota, duk da ka sai gona. Ka fahimci da nasu yake? Yawa ita tsantsar motar ba ta da zakka, sai abin da ta ajiye shi fayil ake buɗewa. Wannan shine abin da da yawa ba su gano wannan ba. Sai a ce musu ai tunda an ce ba ta da zakka shi kenan, sai ga mai mota ba zai yadda ma kuɗin ya taru ba. Yana samun 150,000 sai ya je sai wani abu. Shi kenan har shekara ta yi shi bai yi zakka ba. Ya ce ai babu kuɗi a hannunsa. A akwai, tana da zakka, fayil ake buɗe mata.
Hakan nan duk wanda yake da ko hotel ko gidan haya, ka gane ko, ko wani fili da haya ake a gurin, makanikai ne a gaya suna haya suna biyan su kuɗi, duka waɗannan kana za ka buɗe musu fayil. Amma su asalin gurin ba su da zakka. Kaji yadda zakatul urud ɗin su yake. Na'am.
Tambayan wannan malami yana cewa ana yin alwala da sauran ruwan da wani alwala da shi ya bari?
Na'am. Alwala da sauran ruwan da wani ya bari. Ka gane ko? Kuriha, an ƙi. An ƙi a mazhabar Malikiya. Wani ya yi alwala ya rage ruwa, kai ma ka yi alwala da shi. Idza kana al-ina'u maftuhan. Idan abin da aka yi alwalan a buɗe yake kaman a kwano ne, ko a ƙwarya haka, ko a wani ɗan tire haka, ka san zai riƙa kamfata ko? To in ya rage, ba a son kai ka yi alwala da shi in akwai wani ruwan. Idan babu wani ruwan sai ka yi da shi. Amma idan abin kwanon dama a buta ne, wannan babu ma komi dama. Buta kan ai normal ne dama, ai bai ma taɓa ruwan ba. Shi ma wannan ɗin saboda tsoma hannu da yake. Ka san in za ka yi alwala a buɗaɗɗen abu, ana son ka karkatar da abun ka zo wanke hannunka sau uku ku'un nan. In ka wanke sau uku to sauran ka riƙa tsoma hannunka. Ka tsoma hannunka ka yi kurkuren baki, ka gama ka tsoma hannunka ka iyakan hanci, ka tsoma hannunka ka wanke fuska, ka sa duk za tsoma hannu za ka riƙa yi. To wannan shine sauran ruwan da ka bari in akwai wani ruwa, to wani ba zai zo ya ɗauka ya alwala da shi ba, aka ce kuriha. To duk abin da ka ji an ce maka makaruhi a ka'ida ta malaman usulul fiqh shine ma yusabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fi'li. Shine abin da in ka bari a baka ladan bari, in kai kuma ba za a baka zunubi ba. Ya ke cewa makaruhi. Saboda haka kawai bari shine sai a baka ladan bari, dan kayi kuma ba zunubi kuma abin yayi. Na'am.
Wannan kuma ya ce idan ya yi alwala, bayan ya yi alwala ya bar zai je masallaci sai ya tuntuɓe, sai ruwan ya yi jini, da jini ya fito, ya fito da yawa. To shin zai iya zuwa ya sallah da wannan jini ko ya take?
Ba zuwa zai yi sallah da wannan jinin ba, wannan jinin da ya fito ɗin sai ya je ya wanke. Amma a lokacin da yake cikin sallah sai jini yana fita, to wannan kuma babu komai, zai yi sallarsa. Domin lokacin da Abu Lu'lu'atal Majusi ya zo, Sayyidina Umar yana sallah ya soke shi da wuƙa. Sayyidina Umar ya danƙe gurin, kuma wani jinin na zuba, amma haka ya ƙarasa sallah. Ka fahimta? So da haka wannan jinin da ya zuba a lokacin da yake sallar shi ba sallarsa ta yi. Haka Sayyidina Umar ya ƙarasa sallarsa. Na'am.
Me hukuncin matan da ta gama jinin haila sai ta yi wanka, bayan da ta yi wanka sai ta kunce wani kitso da ke kanta tukuna ta yi wankan, kuma ta nemi turare ta shafe dukkan jikinta da shi, ya hukuncin da yake?
To wannan magana su hukunci ne? Dama buƙatar hailanta ya tsaya ta yi wanka ai ta yi. Wannan su kunce gashin kai kuma kitso ne tana so ta canza don tun da yanzu ta dawo sabuwar amarya mijinta ta burge shi. Ina ga wannan shi ne ko? Yana ga abin da ta yi kenan. E ka san in mace ta yi jinin haila ta yi wanka yanzu amarya ce. Sai ta yi sabon ado kuma don fuskantar mijinta. Ina ga watakila shi ne abin da ta yi. Dama buƙatar shari'a ta yi wankan kuma ta yi.
Alhamdulillah, akarmakallahu, saboda wuri ya kure za mu tsaya nan sai kuma Allah ya kai mu gobe. Amma kafin addu'a akwai sanarwa guda biyu.